أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. A kamar kullum, kamar yadda aka saba, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Samahatu Sheikh Yusuf Umar Judi. Akramakallahu, barkanku da karasowa wannan zaure mai albarka.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
Sannun ku, malam, da zuwa.
Sannu ka dai.
To masu kallon mu masu daraja, in ba ku manta ba, wannan shine zama na 14 a cikin jerin zaman maki da muke yi a cikin wannan shiri namu mai albarka, kuma muna cikin tattaunawa kan batu na batun sulhu na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam da Muawiya dan gidan Abu Sufyan, a inda malam zaman da ya gabata ya fara karanta mana wani hadisi, to kuma lokaci ya mana halinsa. Insha Allah za mu koma domin ya zama mun shiga cikin shirin gadan-gadan insha Allah ta'ala. Akramakallahu, mun sake waiwaiwa zuwa gare ku.
Insha Allah, Malam Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi ishara, mun fara magana akan sulhu ne wanda Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi da Muawiya, da bayyana cewa tashin farko akwai waɗanda suke so su nuna cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ɗauki khalifanci ne ya ba Muawiya, wanda yake nuna cewa Muawiya kila ya cancanci wannan aikin, kuma Imam Hassan bai da wata matsala haka kawai Imam Hassan saboda ya kare jinin al'umman musulmi ya ɗauka ya bashi.
wani aibu da
Wannan yana nuna duk wanda ya imani da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana da buƙatar yadda da khalifancin
Muawiya.
Wanda muka faɗa cewa tashin farko akwai buƙatar mu gano cewa mahangar Imam Hassan alaihi salam akan khalifanci mahanga ce da tana karɓar a ba wani khalifanci ko ba ta karɓa. Muka ce a musulunci, kamar yadda yake a bayyana akan khalifanci, akwai mahanga guda biyu. Mahanga ta farko mai cewa khalifancin nan Allah da manzan Allah suke bayyana shi.
Sanya shi, na'am.
Allah zai faɗa wane ne ya isarwa da manzan Allah, shi kuma manzan Allah ya bayyana ma mutane. Mutane in sun ga dama sun karɓa, wannan shugaban da Allah ya sa zai jagorance su.
Sun yi abin da ake so.
Kuma sun yi abin da Allah yake so. Ba su ga dama suka karɓa ba, wannan suna da yanci da walwala. Wannan shugaban da Allah ya zaɓa ba zai zo ya ce dole sai kun bari na hau wannan kujerar ba. Zai je ya yi wasu ayyukan da Allah ya bashi, tunda shugabanci ba shi kaɗai ne aikin da Allah ya bashi ba. Akwai sauran ayyukan da shugabanci za ka iya lissafawa shi ne ƙarami daga cikin waɗannan ayyukan da aka bashi. In muka buga misali muka ce masu wannan mahangar ya yi kama da aiko da annabi. Annabi in aka aiko shi, idan al'umma sun karɓa, kaga zai ja al'umma.
Sosai.
Amma dan ba su karɓa ba, ya tashi daga zama annabi?
La, ko kaɗan.
Yana da wasu ayyuka da Allah ya bashi zai ci gaba da yi. Su ne su Wazifofinsa.
Wazifofinsa.
Ɗaya daga ciki ya kama hannun al'umma ya kai su zuwa ga Allah. Suka ce ba ma so. La ikraha fid dini. Dama Allah bai ce lalle ilalla, bai halarci dan adam da ɗabi'ar a dole sai yayi ba. La, ya ba dan adam zaɓi, hanyar da ya ga dama da kanshi ya zaɓa saboda ya kai kanshi aljanna ko ya kai kanshi wutar jahannama.
Tilasta shi.
Mahanga ta biyu ta ce la, al'umma su suke zaɓa. Tunda al'umma suke zaɓa, wannan yana nuna cewa duk wanda al'umma suka zaɓa yayi. Allah da annabi sun bar ma al'umma su zaɓa. Illa kamar yadda malamai masana fannin suka faɗa, masu faɗa wannan mahangar ta biyu ba su gaya muna ya Allah ya yi bayanin sifofi da manzan Allah suka yi bayanin sifofin wanda za a zaɓen ba.
Ya za a yi zaɓen ba? In aka samu saɓani, waɗanne hanya za a bi a warware wannan? Duk wani abu ne da in ka tambaye su, su kawo ma zance tabbatacce mai bayyana waɗannan abubuwa, alhaqqu wal insafu, ba su da shi. Wannan yasa duka menene? Ijtihadat ne, abubuwa ne da malaman ma ba ma aikin manzon Allah suke kallo ba, aikin waɗanda suka biyo baya, wanda abin nan da malamai suke kira musadara. Ba su gama tabbatar da shugabancin mutum ba, yanzu ta hanyar aikin shi za su tabbatar da hanyar da za a bi a tabbatar da shugaba. Wannan kaga sunan shi musadara.
Gini ne wannan, ginin toka ne wannan.
Ginin toka ne, bai da addini ne mutum ya gina a saman iska, alhaƙoƙinsa. Wannan ya sa muka zo muka ce tashin farko, me mahangar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam akan kalifanci? Wanda a zaman makin da suka gabata mun tabbatar mahangar shi ita ce mahanga ta farko, ba ta biyu ba. Cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi imani da cewa wasicci ake yi.
Na'am, da dalilai na hadisai wanda kuka ambata mana malam.
kuma wanda manzan Allah muka ambata, kuma masu isnadi kyakkyawan da za a iya dogaro da shi.
Na'am. Kuma ɗariƙoƙinsu ya kasance ɗariƙoƙi ne na ahlus sunna suka rawaito su ba.
Ya faɗa shi. Yawa ai duk abin da muke karanta a nan mun faɗa, za mu karanta abin da yake muttafaqun alaihi ne tsakaninmu. Abin da mun ruwaita, sun ruwaita.
Na'am malam.
Ba wani abu ne da wannan yasa tun da na fara ban karanta a littafin makarantar mu ko ƙwaya ɗaya ba.
Iya mu kaɗai ne muka keɓantu da shi. Guda ɗaya.
So wannan yana nuna cewa ra'ayin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam da mahangar shi mahanga ce ta cewa lallai Ali alaihi salam shine wasiyyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba kawai manzon Allah yi wasicci da shi ba, dukkan annabawa suka yi wasicci da shi, kuma shine jagaban wasiyan.
Allahu akbar.
Sannan ni dan wannan wasiyan ne, kuma ina daga cikin waɗanda Allah ya wajabta soyayyen mu, kuma ya wajabta a yi muna biyayya.
Allahu akbar.
Wannan kaga wanda yake da wannan mahanga ɗin, ba yanda za a yi a ce ya ɗauko wannan abin ya ba Muawiya.
Ba zai yiwu ba.
Amma zai iya barin Muawiya ya hau kujerar mulki saboda ba yanda zai yi. Wannan kaga daban ne. Kamar yadda annabi in ya zo mutane suka ƙi bin shi, ba yanda zai yi, yana kallo suna bin shugaban da ba shi ya kamata ba, amma kuma menene?
Dole ya ƙyale su, ba yadda zai yi.
Dole ya ƙyale su, saboda ba yanda za a yi ka ce kai shugaban mutane ne, mutane sun yarda ko ba su yarda ba. Wannan
Kuma mutane ba sa tare da kai, ba sa ma bin ka.
Shugaba dole ya zama yana da mabiya. Yaushe mutum zai yi shugabanci lokacin da mutane suka ɗauke shi a matsayin shugaba, ba su yarda ba, komai cancanta shi, komai kusancin shi da Allah, dole ya haƙuri.
Dole ya haƙura ya ƙyale su.
Saboda wani abu ne da yana hannun
Bilhassali ma wataƙila in ya kasance faɗa suke da shi. Na'am.
So kaga, so wannan ya sa muka zo maganar cewa bari mu ƙara ƙarfafa, mu kawo wani dalili mai tabbatar da mahangar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Eh mana. Na'am.
Wannan ya sa muka karanta wasiƙar da ya rubuta ma Muawiya, wanda za mu sake karantawa ko haska muna. Yake cewa amma ba'adu, za a taimaka a haska muna. Yake cewa fa inna Allah ta'ala azza wa jalla ba'atha Muhammadan rahmatan lil alamin, فبلغ رسالات الله وقام على أمر الله حتى توفاه الله غير مقصر، حتى أظهر الله به الحق ونصر به المؤمنين وأعز به العرب وشرف به قريشا خاصة. فلما توفي صلى الله عليه وسلم تنازعت سلطانه العرب، فقالت قريش: نحن قبيلته وأسرته وأولياؤه، ولا يحل لكم أن تنازعونا سلطان محمد في الناس وحقه. فرأت العرب أن القول كما قالت قريش، وأن الحجة لهم في ذلك على من نازعهم أمر محمد، فأنعمت لهم العرب وسلمت ذلك.
Na hadisin kamar zaman da ya gabata mun karanta shi, amma dai ba mu shiga ciki ba.
Mun karanta so ba mu yi bayani ba.
Na'am.
Yake cewa bayan ya faɗi shi wane ne, yake cewa fa inna Allah ta'ala azza wa jalla, hakika Allah maɗaukakin sarki, ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi, ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi rahmatan lil alamin, saboda ya zama rahama ga talikai.
Ga talikai. Na'am.
Fa ballaga risalatillahi, na karanta bulan rubutu ne. Sai manzon Allah ya isar da saƙonnin da Allah ya bashi. Wannan yana nuna cewa da Allah ya aiko shi rahama lil alamin, ya isar da saƙo?
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake cewa ya isar. Wa qama ala amrillahi, ya tsayo akan umarnin da al'amarin da Allah ya bashi, akan wannan manzon Allah ya rayu, hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi ran shi, ghaira muqassirin, manzon Allah bai takaita da komai ba. Duk abin da Allah yake so ya isar ya isar, kuma duk hanyar da zai bi wannan saƙon ya isa ya bi, sannan duk kalmomin da ya kamata ya amfani da su gurin isar da saƙon ya yi. Ba wata hanya ta kowace fuska ta kama daga isarwa da aikatawa da bayani da mutane za su fahimta wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai ba.
A lokaci da zamani.
Duk abin da suke buƙata a addinin nan, manzon Allah ya yi iya ƙarshen abin da shine za a yi.
100%.
100%.
Babu rage.
Ya ce hatta azhara Allahu bihi alhaqqa. Allah ya amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da gaskiya, ya shafe shirka, wa nasara bihi almu'minina. Ma Allah ya amfani da shi ya taimaki masu imani, wa a'azza bihi al'araba. Allah ya amfani da shi ya girmama Larabawa, ya zama cewa ya mai da Larabawa sun zama manyan mutane. Wa sharrafa bihi Quraishan khassatan, kuma Allah ya karrama Quraishawa da su a keɓanci. Ya ce falamma tuwfiya sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya bar duniya, tanaza'at sultanahu al'arabu, Larabawa gabaki ɗaya suka ga cewa suna da haƙƙi akan shugabancin da shugabanta al'umma, jan mutane akan wannan addinin da manzon Allah ya zo da shi.
Ma'ana Laraba suna da cancanta Suna da cancanta.
Sai suka ga kawai su Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam balarabe ne, to su ne aula, su ne mafi cancanta, su ne ma'abuta haƙƙin su jagoranci al'umma akan addinin shi Bayan sha.
bayansa.
Faqalat Quraishun, Quraishawa wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan kabila su ne, suka ce nahnu qabilatuhu, mu ne kabilar shi, wa usratuhu, mu ne dangin shi, wa auliya'uhu, mu ne majibinta al'amarin shi, wala yahillu lakum, bai halatta ba ku yi jayayya da mu akan tafiyar da al'amarin shi, wa haqqahu, da abin da yake haƙƙin shi. Lokacin da suka kafa ma sauran Laraba wanda ba Quraisha ba wannan dalilin, Fara'atil arabu, Laraba sai suka ga annal qawla kama qalat Quraish.
Wannan hujja.
Lalle fa wannan magana da Quraisha suka faɗi, wallahi suna da gaskiya. Su ne kabilar shi, su ne usurar shi, su ne waliyan shi.
Daga cewa tunda su ne kabilarsa.
Wannan shi ya fi kamata da a ce sun karɓi al'amarin shi. Wa annal hujjata lahum, kuma suna da dalili mai ƙarfi, fi zalika, akan wannan, ga duk mutumin da ya jayayya da su akan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Fa an amat lahumul arabu, Larabawa sai suka yi musu ni'ima, suka sallama musu al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan Imam Hassan yana gaya ma ya aka yi tun farko rigima akan kalifanci. Waɗanda aka zo aka yi, aka ce wannan al'amarin tsakanin al'umman musulmi a zo a tattauna, shura ne, a zaɓi shugaba. Ce lala. Me aka yi ne? Waɗanda aka zaɓa cewa suka yi Allah ya ce a zaɓe mu? Lala, ba aya ba hadisi. Me suka yi? Larabawa suka ce wannan hakki muna da hakki a cikin, me yasa manzon Allah ba larabe? Qurayshawa suka zo suka ce la, mu ne kabilar shi. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ku kuma in gida ya ku kai? Ya ce sun mahajajna, a taimaka haska muna, nahnu Quraishan bimithli ma hajjat bihi al-araba, akhadhu al-amra duna al-arab bil intisab wal ihtijaj, falamma sirna ahla baiti Muhammadin wa awliya'ahu ila muhajjatihim wa talaba an-nasafa minhum ba'aduna واستولوا بالاجتماع على ظلمنا ومراغمتنا، فالموعد الله وهو الولي النصير.
Sallallahu Allahu akbar.
Imam Hassan al-Mujtaba ya ce a lokacin da muka ga Arabu, Larabawa, me dalilin su na cewa wannan al'amarin na manzan Allah nasu ne? Saboda manzan Allah balarabe ne.
Qurayshawa da mi suka kafa hujja? Saboda su kabilan manzon Allah ne.
Cewa su ne Su ne mafi haƙƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi
Wannan yasa muka ce to shikenan, tunda da wannan shakali ake kafa hujja, ba zuwa ake a bincika ba mi manzon Allah ya bari ba, tunda ya faɗa ya isar da addinin nan, bai takaita ba.
Na'am, tunda da rigar ƙabilanci ne, malam.
Wannan yana nuna dole ya bayyana Yawa, yana nuna cewa dole manzon Allah ya bayyana ya za a zaɓi shugaba, wa illa in ya zama bai bayyana yadda za a zaɓi shugaba ba da sharuɗan zaɓen shugaba da in an yi rigima ya za a warware ba, wannan yana nuna saƙon shi kamili ne?
La.
Allah, ba kamili ba ne. Amma me yasa ba mu bai bayyana ba? Saboda manzon Allah a addinin Musulunci, shugaban addini ba zaɓar shi ake yi ba, ba mutane suke zaɓar shi ba. Asalin ɗa'a ta wace ce? Allah.
Ta Allah ce, na'am.
Ya ce ai ma manzon Allah. Me yasa ake wa manzon Allah da'a? Saboda mai asalin da'a ya ce ai. Yanzu ba manzon Allah, wa zai faɗi wanda za a yi wa da'a? Allah, ba mutane ba, saboda da'a ai ba ta mutane ba ce, balantana su ce ai ma wani da'a ba. Ka taba ba kai da faqidu shay ila yu'tihi.
Eh, la yuti.
Mutumin da bai da komai sai ya zo ya kyauta shi.
Ba zai yiwu ba.
Mutane su zai su suke su ake wa da'a? La, da'an nan ta Allah ce.
Ba su suke shakka za su ce abuwa na ba ya wajaba ko bai wajaba ba.
La, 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 aikin su ba ne, Aikin Allah ne.
Allah zai ayyana wannan. Sahih.
Aikin Allah ne. Amma Allah ya ba su yanci, in sun ga dama wanda ya ce ya bi su bi, in sun ga dama su ƙi bi, saboda su je lahira ya yi musu hukunci daidai da abin da suka yi. Ya ba su wannan zaɓin.
Sosai.
Amma su za su gaya mai wanda za a bi?
La.
La la. Ya ce sun mahajajna nahnu Quraishan.
Na'am. Wato malam, wannan duka dai a cikin saƙon da shi yake turawa Muawiya ne.
Yake tura Yana so ya gaya ma Muawiya, nan zai bayyana, yana so ya gaya ma Muawiya, kai ina shugabancin al'ummar musulmi, ta ina ka samo shi?
Muke karanta.
Wannan yasa ya fara tun na farko da suka yi fa, ba bai kamata su yi ba fa na farkon fa.
Ga fa yadda abin ya taho tun a farko fa.
Ga gurin da ya zo zai kammala. Inna Allaha ma'as sabirin. Ya ce sannan muka yi ma Quraishu, muka kafa ma Quraishu hujja bi mithli ma hajjat bihi al-araba.
Malam,
Muka ce yanzu ba matsala Quraishawa, yanzu da me kuka kafa ma Larabawa hujja?
Larabawa sauran Larabawa
Cewa ku ne kabilan manzon Allah, dangin shi, waliyan shi.
Ku ne makusanta, ku ne aula.
Mu bar mu kafa muku hujja da irin wannan. Mu kuma mu ne Banu Hashim, mu ne yan gidan manzon Allah din, mu ƴaƴan shi ne.
Sallam. Na'am.
Sun yi mana adalci yanda Larabawa suka yi musu? Imam Hassan ya ce la, ba su yi mana insafi ba, ba su yi mana adalci ba.
Kamar yadda Laraba suka sallama musu, to su ma abun adalci ne, su sallama.
Ya kamata dalilin su shine wannan. Me yasa baɗin su take wasali ƙasa amma mu tamu ba ta wasali ƙasa? Ya ce innahum akhadhu hadha al-amra duna al-arabi bil intisafi wal ihtijaj. Da wannan sun karɓi haƙiƙa. Me yasa Larabawa suka ƙyale su? Da wannan hujjar da suka kafa.
Allahu akbar.
Ya ce amma mu a lokacin da iyalan gidan manzan Allah da waliyan shi na gaske muka kafa musu irin hujjar da suka kafa, muka nemi ayi mana adalci, ya ce ba aduna, kawai aka yi nesa da mu.
Allahu akbar.
Aka yi nesa da mu. Wastaulau bil ijtima'i ala zulmina, suka mamaye al'amarin nan, suka haɗu akan zaluntar mu.
Wal iyazu.
Dan Allah dan Annabi, suwa suke cewa an yi zaluncin nan? Yan Shi'a ne ko iyalan gidan annabin ne? Iyalan gidan annabin ne suke faɗa an zalunce su.
Da kansu.
Me laifin yan Shi'a sun ce iyalan gidan annabi sun ce an zalunce su?
Babu. In akwai laifi bai wuce su sun karanta ba.
Sun nakalto wannan. Suwa suka rubuta?
Naƙalto.
Malaman sunnan suka rubuta, akwai shi a sunnan nan. Malaman nan kawai ba sa karanta ma al'umma ne, ba sa bari al'umma su sani. In ka karanta a ce wai ka ta da zaune tsaye, ko dama akwai wata zaune ne, balantana a ta da ita tsaye. Dama dai a tsaye muke. Malam Muhammad ya ce fal maw'idu Allah. Ina za mu haɗu da mu da su? Gaban Allah za mu haɗu. Wannan yana nuna sun yarda da abin da aka yi. Lada ba su ce mu haɗa gurin Allah ba ne. Wa huwal waliyyun nasir, kuma shine majibincin al'amari, kuma annasiru, mai taimako.
Allahu akbar.
Imam Hassan ya ci gaba da cewa wata ajabna litathawwibil mutathawwibina alaina fi haqqina wa sultani nabiyyina sallallahu alaihi wa alihi, wa in kanu dhawi fadilatin wa sabiqatin fil islam, fa ansakna an munaza'atihim makhafatan ala ad-dini an yajida al-munafiquna wal ahzabu bidhalika maghmazan yathlamunahu bihi, wa an yakuna lahum bidhalika sababun lima aradu bihi min fasadihi.
Allahu akbar.
Imam Hassan al-Mujtaba Al-Mujtaba alaihi salam yake cewa mun yi mamakin yadda suka zo suka riƙe al'amarin nan.
Malam, ka ji magana.
Mun yi mamakin yadda muna ji muna kallo hakkinmu aka karɓe muna. Marasa haƙƙi suka zo suka karɓe haƙƙin nan. Ya ce ba mu yi tsammanin za a yi mana haka ba.
Suka mai da kansu masu haƙƙi.
Suka mai da kansu masu haƙƙi. Wannan shugabancin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato tafiyar da al'umma akan abin da ya isar, aka ƙwace shi. Ya ce mun yi mamakin yadda aka yi mana haka. Wa in kanu zawi fadilatin, ba mu ce waɗanda suka ƙwace mana hakkin nan ba wai ba su da wata falala ba. Wa sabiqatin fil islam, ba kuma mu ce wai ba wasu sababbin shigowa addinin musulunci ba ne, lala, tare da su akai wannan aikin. Wannan dole mu yi mamaki. Imam Hassan, kun yarda da abin da aka yi? Dama tun da ya ce mu haɗa lahira ce, kun san bai ba su yarda ba. Ya ce fa an sakna an munaza'atihim. Me yasa muka ƙyale su? Saboda muna ganin abin da suka yi daidai ne. Ya ce lala, mun ƙyale su ne saboda muna jin tsoron addinin ya watse.
Allahu
Me yasa Imam Hassan ya ce akwai munafukai, akwai fati-fati da suna jiran mu zo mu ce wannan hakkin mu ne, sai an ba mu, mu yi rigima, su shigo musuluncin Gabaki ɗaya su hargitse shi.
Amfani da dama.
Ya ce wannan ya ba sai ya ba masu so su kawo wargaje addinin musulunci su ɗauki wannan cewa sai an ba mu hakkinmu dalili wanda zai ba su dama aradu bihi min fasadihi, su lalata wannan addinin. Me yasa muka ƙyale? Saboda mun yarda abin da aka yi daidai ne?
Kalla.
Saboda addinin muke jin tsoro. Yanayin da addini yake wannan lokacin, in muka zo muka ce lalle a ba mu hakkinmu, wannan yana nuna cewa makiya addinin, munafukai da fatoci da fati-fati ɗin za su zo yanzu su murƙushe mu baki ɗaya, a wayi gari babu musulunci. Ƙa'ida shine gara addinin musuluncin ya wanzu, ko da kuwa cewa mu ma'abuta hakkin an hana mu haƙƙi.
Ya wanzu, Za a tauye haƙƙin, na'am.
Ba matsala da a rasa addinin gabaki ɗaya, gara ko da kashi 50% ne ya wanzu, sannan mu ma za mu wanzu mu isan mu mutanen da za su zo nan gaba hakikanin addinin manzon Allah. Amma yanzu in muka zo zai zama babu mu, babu addinin. Wannan ba wani mai hankali da yake yi. Amma mun yarda da abin da aka yi. Imam Hassan ya ce kalla, ya ce falya'jib almuta'ajjib, a taimaka a haska, falya'jib almuta'ajjib min tawassubika ya Muawiya ala amrin lasta min ahlihi, la bi fadlin fi ad-din ma'ruf wala atharin fil islam mahmud, wa anta ibnu hisbin min al-ahzabi wa ibn a'da Quraish li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. Me yasa Imam Hassan ya fara me shi yake cewa tun na farko da sun yi ma addinin nan kai dai ma suna da farko sun taimaka gurin wazuwa addinin nan. Suka karɓe shi.
Za a iya cewa suna da wata falala.
Suna da rawar da suka taka a addinin nan. Tare da haka mun san su ne, amma abin da suka karɓa nasu ne? Imam Hassan ya ce la, ba nasu ba ne. Me yasa muka ƙyale su? Saboda addini kar ya shiga hadari. Ya ce su ma mun yi mamaki da suka yi mana haka. Ya ce ba wai mu mu yi mamaki ba. Ya ce fal ya'jib almuta'ajjib, duk wani da yake mamaki yayi mamaki, min tathawwubika ya Muawiya ala amrin lasta min ahlihi. Yanzu kai Muawiya ka zo kana neman wani abu ne da ba abin da ya haɗa ka da shi. Gara waɗanda suka gabata za su ce suna da falala, za su ce sun taimaka gurin tabbata addinin. Kai me kai?
Na'am. So in ma sun iya faɗar wani abu, to ko da ba daidai ba ne ba, misali za a iya cewa to wanda su misali su suna da wata falala kuma suna da wani abu da suka yi a addini.
suna sun zo sun taimaka gurin tabbatar addinin nan, amma kai Muawiya me kai?
Duk da hakan ma ba dalili ba ne.
Lala, ba dalili ba ne, saboda ba nasu ba ne. Amma muka ƙyale su. To amma kai dan Allah dan Annabi, da wani dalili Muawiya kake neman wannan? Yace amrin lasta min ahlihi, kana neman wani abu ne da baka da wani alaka da shi.
Ana neman dalili ko ya yake ma, misali. Ma'ana yayi gabas, abin yayi yamma.
La, La bi fadlin fi dini ma'ruf, baka da wata falala a cikin addinin nan sananna da aka sani wacce za ta baka dama ka ja al'umma musulmai da sunan addini.
Mashhura ma,
Wala atharin fil islam mahmud, baka da wata rawa kyakkyawa abin yabo da kai addinin musuluncin nan da za a ce ga wani bawan Allah a zo a zaɓe ka.
Balle ma.
Kai wane ne? Ya ce wa anta ibnu hizbin min al ahzab.
Me yasa muka ƙyale waɗancan? Saboda muna tsoron munafukai da masu fatin fatin da za su ruguje addinin nan. Kai a ina kake? Kai ɗaya ɗai, kai ɗan fati ne daga cikin waɗancan fati fati ɗin da suke so su ruguza wani addini ɗin.
wanda suka kasance suna jin Tsoron ma la hawla wala quwwata illa billah.
Wabna a'ada quraishin li rasulillahi sallallahu alaihi, kai dan wanda ba wani a quraishawa da yake gaba da manzan Allah irin babanka.
To.
To kai dan Allah dan annabi, me ya haɗa ka da khalifancin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Ta kusa ko ta nesa babu.
Dan Allah dan annabi, a wannan zancen ne wai suke cewa wai Imam Hassan ya bashi khalifanci. Me wannan mahangar ne zai bashi? Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ci gaba da cewa: fa innaka ta'lamu anni ahaqqu bi hadha al-amri minka 'inda Allah wa inda kulli awwabin hafiz wa man lahu qalbun munib. Wattaqallah wa da'il baqiya fadkhul fi as-silmi wat-ta'a ولا تنازع الأمر أهله ومن هو أحق به منك. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake cewa fa innaka ta'lamu, tabbas lallai kai ka sani, anni ahaqqu bi hadha al-amri minka, ni ne mai wannan haƙƙi din a kanka. Imam Hassan, mutane suka baka haƙƙin ne? Yace inda Allah. Wannan halifancin da aka bani ba mutane Suka zaɓe ni ba fa, inda Allah, a gurin Allah, har a gurin Allah ka sani ni ne mai haƙƙi.
ba magana yake ta jama'a ba.
Wa inda kulla awwabin hafiz wa man lahu qalbun munib. Duk wani mutumin da yake yana girmama hankalin shi, yana so ya yi addinin musulunci, ya san haƙƙina ne.
To malam, wannan saƙon sako ne balik.
Ya ce wattaqillah, ka ji tsoron Allah, ka aje zalunci. Wannan abin da yake nema zalunci ne. Imam Hassan kawai ya ɗauka ya bashi, ya taimaka mishi a menene? Zalunci. Da kanshi ya faɗa, ka bar zalunci. Ya ce fadkhul, ka shigo a cikin aminci, wa ta'a da da'a, wala tunazi al'amra ahla.
Wato malam, yau kansa qiyamul laili da ake cewa.
Abinda ma'abuta alhaki al'amari, kar ka yi jayayya da su, kar ka yi jayayya da wanda yake ya fi ka haƙƙi, wa illa kai ina kaga haƙƙi a ciki? La musulunci ka yi mahidima, wala falala kake da ita.
Balle ma hadda za a iya gani ma a ga burbushi.
wanda za a gani Ko kwalgwami karanta shi a ce kana da gaskiya, za ko ɗaya ba gada.
Bilhassali ma akasin haka ne aka samu.
Akasin haka ne. Wannan dan Allah dan annabi, mai wannan magana take tabbatarwa? Mahangar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam akan kalifanci shine menene? Shine wannan mahangar ta biyu. Wannan ina ya zo? Maqatil Talibiyyin, marubucin littafin Ali ibn al-Husaini ibn Muhammad Abul Faraj al-Isfahani ne, wafatin shi shekara ta 356, ta hakikin Sayyid Ahmad ne, bugun Darul Ma'arifa Beirut. Littafi yana da juz'i ɗaya daga shafi na 65 zuwa shafi na 67.
shafi na
In aka je za a ga wannan wasiƙa ɗin da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya fara mishi tun daga farkon al'amari har ya zuwa gare shi.
Na'am, to akramakallah, mun zo kan gaba a daidai za mu je hutun kankanin lokaci.
Malam, insha Allah.
Afwan malam. To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri namu yana ilmantar da ku kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. A haka ne za mu je hutu na kankanin lokaci kafin mu dawo kuma mu ɗora a inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A karamakallahu, mun sake dawowa.
To Malam Muhammad, muna bayyana mahangar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne akan kalifanci, wanda shine zai ba mu damar ya bayyana a fili a ƙarara masu cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ba Muawiya khalifanci, ya bayyana cewa alhaqqu wal insafu sun yi ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ƙage.
Na'am, da mummunan fahimta da ake cewa.
mummunan Fahimta, kuma wani abu ne da suka faɗa ma anzalallahu bihi min sultan, wata magana ce a saman iska. Wa illa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam bai yadda khalifanci wani abu ba ne da za a iya ba wani ba, Amma ya yarda cewa mai haƙƙi in ya ga addini zai shiga matsala zai iya haƙuri, saboda kar a rasa addini ga baki ɗaya.
ɗauka a ba wani.
So gara a bari wanda ba hakkin shi ba ne ya tafi, Maimakon a rasa addini gabaki ɗaya.
Addinin baki ɗaya. Na'am.
Wannan kuma ba shi ya fara ba, abinda baban shi ya yi ma na farko shi ma shi ne yanzu ya tarar da Muawiya ya yi mishi, amma nan gaba za mu bayyana.
Na'am, akramakallah.
Wani malamin sunna yake cewa, ku haska mana ibarar shi, yake cewa: wala khilafa bainal ulama anna al-hasana innama sallama al-khilafa li Muawiya hayatahu la ghayr, ثم تكون له من بعده، وعلى ذلك إن عقد بينهما من عقد في ذلك، ورأى الحسن ذلك خيرا من إراقة الدماء في طلبها، وإن كان عند نفسه أحق بها. Wannan malamin sunna yake cewa malamai ba su yi saɓani ba. Imam Hassan ya sallama ma Muawiya khalifanci, wanda muka ce wannan magana ɗin tana da gyara. Ya bar Muawiya ya hau kujerar mulki, amma ya zama khalifa lala. Wannan mughalada ce malaman suke. Saboda zai iya bashi khalifanci? La, ya faɗa cewa ta Allah ce.
Na'am, tunda wanda ba abu nashi ba, kamar yadda kuka ambata, ba zai iya ba wani ba.
Shi ma Imam Hassan Allah ya bashi.
Bashi aka
Shi kuma ya ɗauki abin da nauyin da Allah ya ɗora mai ya ɗora ma wani? La. Amma in mutane ba su ba da haɗin kai ba, kuma aka wayi gari tsakanin ya tashi da nauyin shi da kuma addinin gabaki ɗaya a rasa shi, hukuncin hankali shine menene? Ya yi haƙuri, addinin ya wanzu a kan shi, ya tashi da nauyin shi. Wannan abin da Imam Hassan al-Mujtaba yi, kuma ba shi ya fara ba. Imam Ali alaihi salam haka ya yi. Shekara nawa yi? Shekara 25 Imam Ali yana kallo.
Allahu akbar.
Kuma ya ƙyale. Wanda nashi bai kai nawa ne ba, bai kai na Imam Hassan alaihi salam ba. Imam Hassan daga shekara nawa ya yi? Yake cewa ba saɓani cewa Imam Hassan ya bar ma Muawiya ya ja ragaman mulki a lokacin da yake raye lagar, thumma takunu lahu min ba'dihi, bayan Muawiya ya mutu sai ta dawo ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Yace wa ala zalika in aqada bainahuma, akan wannan ne sharaɗin Ya zama cewa sulhu ya kullu a tsakaninsu, abin da ya kullu a tsakaninsu ya kullu.
sharadin, na'am.
Ya ce Imam Hassan yana ganin wannan shi ya fi alkhairi da a zo a yi ta zubar da jinin al'umman musulmi. Wa in kana inda nafsihi a haqqu biha. Amma me mahangar Imam Hassan? Shine mai haƙƙi. Wannan malamin abin da ya faɗa ba saɓani a gurin malamai, amma hangar Imam Hassan shine mai haƙƙi.
Allahu akbar.
So ya ɗauka kawai miyaye ne, ga haƙƙi yana da shi, amma saboda a zauna lafiya ya bari. Barin buga misali.
Na'am, akramakallah.
Za ka ga muka zo muka ɗauki misali a rayuwa aure.
Na'am malam.
Kaga a makarantar mu, waɗanda za su yi aure su suke da haƙƙi su yanke ma kansu sadaki.
Na'am. Ma'ana mata da miji kenan.
Mata da miji. Kaga ba iyayenta ba, ba iyayen shi ba, ba wasu mutane na waje ba da suke da la Muhalla lahum min al-i'rab.
Ba dangi ba.
Amma yanzu in ka zo ka kalli al'adar mu, yarinya in ta ce sai an ita za ta yanke sadakinta, da cizai za su rinka zaginta, ba ta da kunya, ba ta da wani abu. Ƙa'ida ta hankali shine iyayenta tana da buƙata da su, garkuwarta ne, su suka rene ta, su suka yi mata duk hidima. Dan Allah dan Annabi, a hukuncin hankali shine sai ta yi haƙuri ta ƙyale hakkin nan nata. Shi kenan, sai ta ƙyale su duk yadda suka yi.
Shikenan. Na'am.
Me yasa? Saboda kaga za mu ce tunda iyayenta ne, girmamawa. In mutane ne da la Muhalla lahum min al-i'rabi, kawai ta ƙyale su saboda dai sun zo sun yi haka aka samu a al'ada. Amma yana nuna ba hakkinta ba ne a addini?
La, bai nuna ko kaɗan. Wannan baya nuna haƙƙin nata ya sauka.
Lala, baya nuna ya sauka. Amma kuma yanzu tunda an fi ƙarfin ta, malam Malam Muhammadu, kawai ta ƙyale.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Ƙwarai.
Wanda kuma hukuncin hankali a nan shine ta yi rigima? La.
La.
Musamman in iyayenta ne. Tunda kaga ba wata maslaha.
Tunda babu wata maslaha a ciki.
Haramun ne ta wa iyayenta rashin kunya, haramun ne ta cutar da iyayenta. So kaga yanzu akwai buƙatar ita ta yi haƙuri, iyayen su je su yi abin da suka ga ya kyauta da dacewa.
Ta sallama.
Ta sallama.
Ko tana so ko ba
Ko ba ta so. A in tana so, kaga ai wakilci ta ba su, za ta iya cewa ta ba su wakilci.
Wakilci ta
Kaga ba laifi suka yi ba su shiga gonar da ba ta so.
Ba laifi bane ba, Inda san ranta ne kenan.
So wannan kaga ni na buga misali ne. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam sun samu kansu ne tsakanin ga addini ga kuma hakkinmu, wanda mu Allah ya ce mai wannan aiki din.
Amma in muka ce sai mun yi shi, addinin nan zai samu matsala.
Ga masu ƙwace kuma malam.
Akwai makiya addinin da za su zo su ruguza addini. Ya za mu yi? Dole mu yi haƙuri, saboda ɗayan biyu ne: ko dai mu ce za mu yi hakkinmu, a waye gari ba addinin babu.
Na'am. Tunda dama su muƙabil ɗin wataƙila su ba addinin ba ne ba ya zama da cewa hadafinsu ko kuma hamminsu.
Ai waɗanda suka karɓi al'amarin, duk rigimar da za a yi, ai ba za su bayar ba.
Tunda da za su ba da, da sun ba da a baya.
Latin farko ba su bayar da ba su shiga rigimar ba.
Kuma da tun farko ba su yi da'awar cewa suna da haƙƙi ba.
Sannan akwai waɗanda suna so Suna so su ruguje addinin gabaki ɗaya, kuma sun fi yawa. Wannan yana nuna in muka tsaya rigima za a ruguza addini. Kamar yanzu wannan misali ne nake bayarwa, ba wai ina cewa aikin iyaye yayi kama da wancan ba, lala, misali ne.
Misali ne.
Kamar yadda suke cewa yuqarrib min jiha wa yuba'id min jiha. Yawa, tunda kaga waɗannan ai iyaye ne kuma suna da haƙƙi.
Babin misali ne.
Wannan kawai ni ina kusantowa ne, kada wani ya ce na yi musu hukuncin waɗancan.
Babin kusantowar ma'ana.
Lala, misali dama ko da yaushe yana kusanto da abin da ake so aka buga misali akan shi, kuma ta wata fuska ya bambanta da shi.
Nisantawa, na'am.
Yawa, ba ina ni kawai na yi ne yanda za a gane. Ita yanzu wannan yariyar me yasa ta ƙyale? Saboda waɗannan iyayenta ne, magabatanta ne, sanadinta ne, suna da ni'ima a kanta. Addini ya haramta ta yi musu rashin kunya, addini ya hananta ta cutar da su. Kaga wannan yasa su kuma waɗannan nasu ne. Amma yanzu addinin gabaki ɗaya in suka yi jayayya za a wayi gari babu shi. Maslaha me take hukuntawa? Su yi haƙuri su ƙyale su. Wannan zai sa addinin ya wanzu, wannan zai sa su kansu su wanzu.
Sosai. Kuma wataƙila bi mururin zaman, malam, ya kasance an gane gaskiya.
Imam Ali alaihi salam da ya haƙuri, a ƙarshen al'amari dawowa aka yi aka ce an bashi, ya ce baya so, aka ce lalle sai ya karɓa. Kuma wannan shekarun da ya karɓa shi ya dawo da wannan addini din.
Kuma ya gaya musu cewa ko da sun zaɓe shi ɗin ko ba su zaɓe shi ba, dama dai shi ɗin.
Dan dama na shi ne. Imam Hassan me yasa ya yarda? Wa illa da Imam Hassan ya yarda a ci gaba da yin yaƙi, su wane ne baya da waɗanda za su kama mishi? Ƙarshe suwa za a kashe? Duka iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za a wai gari babu su.
Su ɗin za a kashe.
Kuma al'umma ba za su taɓa farkawa daga mafarkin da suke ciki ba.
Ƙarshe kuma ɓata ya biyo baya, malam.
Akwai wani abu sunan shi Karbala. Da ba sulhun Imam Hussein, Imam Hassan, ba wani abu sunan shi Karbala. Karbala ba ta da ma'ana. Da Imam Ali bai yi haƙuri tun farko ba, ba wani abu sunan shi Ahlul Baiti. Da tunan kawo da su, malam.
Kuma ɓata ya biyo baya, malam.
Yake cewa, wannan malamin yake cewa malamai ba su da saɓani cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a mahangar shi shine wanda ya ma'abuci haƙƙi. Amma me yasa ya ƙyale Muawiya? Na farko ya bashi khalifanci ne? La, ba zai iya bashi ba, amma ya bar shi ya hau kujerar mulki saboda shi maslaha a wannan lokacin abin da take hukuntawa. Wa illa da a ce Imam Hassan ya